Za ka iya ce mishi wa alaikum kawai ya isa, ko kuma wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma idan mutum ya ce maka assalamu alaikum, za ka ce wa alaikum assalam. Assalamu alaikum wa rahmatullah, za ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, to anan ne akwai option guda biyu. Ya ce wa alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma in ba haka ba, duk sauran nau'o'in sallama din ba za ka yi ƙasa da abin da ba. Na'am. Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A jiya mun tattauna wancan hadisi da ya yi magana akan abin da ya shafi wato samun sauƙi da sanyayawa a cikin sallah a lokacin da mutum ya samu kansa a cikin kunci na zafi ko raɗaɗi ko kuncin da zai hana shi ya yi sallah a cikin natsuwa. Ko shakka babu, mun tattauna bayanai jiya sosai, kuma na tabbata ka samu bayanai wanda za su taimaka maka wajen fitar da wasu hukunce-hukunce ƙarƙashin haka a wasu abubuwa ma na ibada na rayuwa, gwargwadon yadda ya zo a cikin hadisin, tare da tafiya da hukumu ya duru ma illati, hukunci yana kai komo ne gwargwadon illan da ta haifar da hukuncin. A yau insha Allah ta'ala za mu na gaba hadisi wanda ke magana akan babu qada'i salati alfa'itati wa ta'jiliha. Babi zai magana akan biyan sallan da ta wuce da kuma wato gaggauta biya din ba tare da bata lokaci ba. Shi biyan sallan daban, gaggauta kuma biyan akan lokaci shi ma wani hukunci ne mai zaman kansa. الحديث الحادي عشر بعد المئة، حديث na 111 bayan an ƙirga 100, hadisi na 11 bayan an ƙirga 100. An Anas ibn Malik radiyallahu an, an karɓo daga Anas ɗan Malikin, Allah ya ƙara masa yadda. Anas ɗan Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na'am ya ce man nasiya salatan falyusalliha idza dhakaraha la kaffarata laha illa dhalika wa tala qawluhu ta'ala wa aqimis salata li dhikri, har zuwa ƙarshe. Wali Muslim, a ruwayan Muslim, man nasiya salatan aw nama anha, duk wanda ya manta da wata sallah ko ya bacci daga yin sallah kenan, ya manta yi sallah, wato yayi bacci kenan, kaga ya ba zai ankara ya tashi ya sallah ba. To duk wanda yayi bacci ko ya manta, fa kaffaratuha, kaffaran wannan sallan ita ce an yusalliyaha idza zakaraha, yi wannan sallan a lokacin da ya tuna ta, da zaran ya tuna, haka ake nufi. An yusalliyaha idza zakaraha, ya sallaci sallan da zaran ya tuna ba tare da jinkirtawa ba. Shine wa ta'jiliha din da aka yi magana, da zaran ya tuna, wa ta'jiliha, ya gaggawa yayi wato ba tare da jinkirtawa ba, shine an yusalliha idza zakara, shi ta'jiliha din. Na'am. Al-ma'na al-ijmali, ma'ana wanda yake a jimlace dangane da ma'anan wannan hadisi ingantacce shine as-salatu laha waqtun muhaddad fi awwalihi wa akhirihi. Sallah tana da wani lokaci keɓantacce da aka ware mata wanda ake so wannan lokacin ne za ka yi sallar, kuma a farkonta da ƙarshenta. To a nan wala yajuzu taqdimu salati qablahu, baya halatta ka jinkirta, wato ka gabatar da sallah kenan, ka yi sallah da wuri kafin lokacin sallan yayi. Kama la yajuzu ta'khiruha anhu fi haqqi al-amid, kamar yadda bai halatta ba ka jinkirta sallan bayan fitan lokacin Dangane da al'amarin wanda ke ganganci da sakaci da jinkirin sallah. Ce fa idza nama ani sala aw nasiyaha, idan yayi bacci daga yin sallah ko ya manta ya sallah hatta kharaja waqtuha, har lokacin ta ya fita, lokacin ta na farko muhtari ya fita, lokacin ta na biyu daruri ma kila ya fita, faqad saqata anhu al-ithm li'uzrihi. So haƙiƙa in dai bacci ne ko mantuwa, abu biyun nan kadai, kamar yadda ya zo a hadisi, bacci ko mantuwa, duk wani abu da ba haka ba, ba uzuri ne na kin yin sallah akan lokaci ba. Idan bacci ne ko mantuwa, to a nan kai tsaye fa inna kaffaratu ma waqa'a laha min at-ta'khir, kaffaran abun da ya faru na jinkirin da kai shine al-mubadaratu fi qada'iha, shine kai gaggawa ka biya ta a lokacin da ka tuna. Shi al-mubadara da an ce an yi salliha idan zakara, ya gaggauta idan ya tuna. Na'am. Na'am. Walidha qala ta'ala, wannan ne ya sanya Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa aqimis salata dhikri, ka tsaye da sallah idan ka tuna ni, ka tsaye da sallah da zaran ka tuna ni, shine li zikri. Fatilawatu nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hadhihi al-aya inda dhikri hadha al-hukmi, karanta wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi a lokacin da ya tuna wannan hukuncin, yufidu anna al-murada min ma'anaha an tuqama as-salata inda tadhakkuriha. Wato ma'anan shi shine a hukuncin yana ba da ma'anan cewa lallai a tsaye da sallah a lokacin da aka tuna, da zaran an tuna ta. Shine malam a can ƙasa yake cewa wa haza, gashi nan, wa hadha wajhun munasibatun tilawati al-ayati ba'da dhikri hadhihi al-hal. Wannan shine abin da yasa aka karanto wato wannan aya din a lokacin da aka ambato halin wanda ya samu kai shi ya manta bai yi sallah ba ko kuma ya yi bacci daga yin sallah. Wannan shine hikima kenan. Wancan hadisin in kana so ka fassara wancan ayan ko tafsiri kake yi, kana yi ka ɗauko wancan hadisin sai ka fassara wannan ayan. Wannan hadisin zai ba da cikakken bayani da ƙarin bayani dangane da ma'anan wannan ayan. Kaga wannan ayan cewa kawai ta yi wa aqimis salata li dhikri, in ka kalla zaka ga cewa kalmomi ne guda uku kawai, wa aqimis salata li dhikri. Amma kuma me sharhin hadisin da ya kawo cikakke da kuma bayanin ma'anan ayan, za ga ai kusan layi biyu ne da wani abu. To in malamin tafsiri ya zo ya zauna, to zai iya fitar maka da hukunce-hukunce masu ɗimbin tarin yawa a daidai wannan gaban. Amma yanzu ba tafsiri muke yi ba, balle mu shiga fagen tafsiri kuma a dinga tattauna wasu matsaloli. Muna tattauna matsalan fikihu ne kadai, ba ma tattauna matsala na tafsiri zalla. Mun cire ma'anan da muke so mu cire a cikin ayan shine a ambaci Allah da zaran an tuna shi. Da zaran an tuna shi, to a lokacin ambace shi. Wa aqimis salata li dhikri, a tsaye da sallah da zaran an tuna. To wannan kenan. To anan malam ya ce ikhtilaful ulama, malamai fa sun yi saɓani akan wannan matsalar. Wannan saɓani ne wanda inda za mu ɗauki kwana 3 muna tattauna matsalar, za mu kai ƙarshen masailin ba. Amma malam ya yi ƙoƙari ya taƙaita bayanan ƙwarai, kuma ya taƙaita ta yadda za mu gamsu da abin da ya fi inganci mu kuma wadata da shi. Ya ce ikhtalafa ulama, malamai sun yi saɓani, hal tajibu al-mubadaratu ila fi'liha inda kira, shin wajibi ne kai maza ka aikata sallan da zaran ka tuna, ko ba wajibi bane? Yanzu ka tuna, ah subhanallahi, ban yi sallan la'asar ba, na yi bacci ban tuna ba, ban farka ban ji kiran sallah ba, sai da rana ta fada lokacin sallar la'asar ya fita kaf, sannan sai nake tunawa. Shin yaya zan yi kenan? Shin dole ne in yi sauri in rama sallan a yanzu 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 yanzu, ko a'a ina iya in jinkirta rama sallan ko da ɗan bayan an jima ne lokacin isha'i yayi ina iya in haɗa, ko kuma ɗan an jima ne an samu dama sai in yi sallan?
Ko a'a, lalle lalle in yi sallan yanzu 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 ake so? To malamai sun yi saɓani akan haka. Malam yake cewa fa dhahaba al-jumhur min al-ulama, mafi yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa ila wujubil mubadarati, cewa wajibi ne kai marmaza a lokacin da ka tuna ka je ka zama sallar da ka manta da ita baka yi ta akan lokaci ba. Wa minhum la'imma thalatha, daga cikin su akwai shugabannin mazhabobi guda uku, Abu Hanifa da Malik da Ahmad ibn Hanbal wa atba'ihim, da mabiyansu cikin manya-manyan almajirai da kuma manyan malamai na zamaninsu. Kafin mu tattauna matsalar mu shiga ciki da nisa, zan so dukanmu mu fahimci lokutan da sallah yake farawa da lokutan da ke karewa, wanda in kai sallah kafin lokacin baka da sallah, in ka yi sallah ma bayan lokacin baka da sallah. To amma in ka manta ne ko kuma bacci ne, shine in ka yi sallah bayan lokaci ya fita, lokacin da ka tuna sallan ka tana nan. Na farko, sallah ta asubahi tana farawa ne daga lokacin da alfijir na biyu ya fito. Ya danganta da yanayin lokaci, yanayin time, canjin lokaci da kuma yanayin anguwa ko gari. Sannan lokacin sallan alfijir yana karewa ne kwata-kwata, shine idan aka ce rana ta fito. Muhtarin sallan asubahi daga lokacin da alfijir ya fito zuwa gari ya gama wayewa. Da gari ya waye irin kowa na gane kowa, to muhtari ya fita. Daga nan zuwa jiran da ake yi rana ta fito, wannan ɗan tsakanin shine daruri. Daruri kenan, in har baka samu daman yi saboda wani uzuri ba, to ba za ka bari ya wuce ka baka yi sallah ba har a ce darurin ya fita. Bullo rana na yi lokacin sallan asubahi ya fita, kuma in kai sallah bayan nan baka da sallah, kamar yadda ba za ka yi sallah kafin nan ba, sai in mantuwa ne ko kuma bacci ne kadai ya baka dama kana iya kai sallah bayan lokacin ta darurin ta ya fita. Sallar azahar daga lokacin da rana ta raba ta zo tsakiya ta ɗan gota kaɗan har zuwa lokacin da ranan za ta kai daidai tsayin kowane abu. Kai daidai tsayin ka mita nawa ne? Mita 1 ne, a mita 2 ne, a mita 3 ne. A ce inuwanka ya kai mita 3. In tsayinka mita 1 ne, to inuwanka ya kai mita 1. To shine ƙarshen muhtarin sallar azahar. Da wurin sallar azahar kuma ya ci gaba da bunƙasa har zuwa kafin faɗuwar rana. Da an ce rana ta faɗa, to sallar azahar lokacin ta kwata-kwata ya fita. Kuma in kai sallah baka da sallah, in kai sallah baka da sallah. Babu inda aka samu a doka ta ibada cewa ka yi sallah bayan fitan lokaci ga ka ta yi, babu. Amma idan mantuwa ne ko bacci ne kaɗai guda biyun nan, kai ko hauka ne kai lokaci ya fita, ba ka da hurumin rama sallah, sai in bacci ne ko kuma mantuwa ne, kamar yadda abin da ya zo ya kuma fi inganci cikin zantukan malamai. To a nan wajen haka shi ma sallar la'asar. Sallar la'asar muhtarin shi daga lokacin da rana inuwan kowane abu ya kai daidai tsayinsa, kamar inuwan ka ya kai tsayinka har zuwa lokacin da inuwanka zai ninka gida biyu, shine muhtari na sallar la'asar. Idan inuwanka ya ninka gida biyu, daga na shiga daruri na sallar la'asar, shi ma zuwa faɗuwar rana. In rana ta faɗa ka je kai sallan wato la'asar, to babu inda aka ce sallan ka karɓaɓɓiya ce, ba ma a san ina ma ka samu sallan naka ba, ba ta da asali, ba ta da tushe. Ƙarshe dai kenan ka yi sallah ne kawai a tushen kawai, kuma baka da tabbacin cewa ko sallar naka ta yi ko kuma ba ta yi ba. Sai dai in bacci ne ko mantuwa ne, kamar da ya zo a hadisin nan. Haka nan sallar magariba, da rana ta faɗa lokacin sallar magariba ya hau. Daga nan wasu kan ce minti 20, wasu kan ce minti 30, wai shi ne dai muhtarin sallar magariba. Abin nufi kafin jajajaja da ke yamma na wannan hasken ranar, jajajajan da yake haskawa bayan rana ta faɗi, kafin ya ɓace, shine muhtarin sallan wato magariba. Da wannan jajajaja ɗin ya ɓace, wannan ja ɗin yalo ya ɓace, ba shi dai kawai farin haske, to lokacin sallan isha'i lokacin ya shiga. Sannan kuma muhtarin sallan a darurin sallan magariba kuma ya shiga.
Muhtarin isha'i ya shiga, darurin magariba kuma wato ya shiga. To a nan lokacin sallar magariba darurinta yana karewa ne zuwa ƙarshen kashi 1 bisa ukun dare na farko, kamar ka ce ƙarfe 10 ko 11. In ka kasa dare kashi uku, kashi ɗayan farko shine ƙarshen darurin sallan magariba. Amma sallan isha'i daga lokacin da jajaja da yake yamma ya ɓace, haske ya ragu, sallan isha'i fa ya shiga, ba sai wai hasken ya ɓace ba. To idan ya shiga daga nan kuma har zuwa kashi 1 bisa ukun dare na farko, kamar ka ce ƙarfe 10 ko kuma ƙarfe 11, ya danganta da yanayin lokaci. Kashi 1 bisa ukun dare na farko shine muhtarin sallan isha'i. Bal ma kamar da muka yi a hadisin da ya gabata a baya, muhtarin sallar isha'i ma wanda aka fi so shine ka jinkirta sallar isha'i ma ka yi shi a ƙarshen lokaci, ya fi lada akan ka yi shi a farkon lokaci. Amma ka yi shi a farkon lokaci ya yi. To daga kashi 1 bisa ukun dare, wato in ka ɗauki misali, in rana ta faɗa ƙarfe 6 na yamma, kuma rana tana fitowa a ce ƙarfe 6 na safe, sai ka auna dare duka ɗai. In ka samu a ce awa 9 ne, sai ka kasa awa 9 gida uku. Kashi ɗayan farko shine awa nawa? Awa 3. Sai ka ƙirga daga 6, 7, 8, 9. To zuwa 9 shine muhtarin sallan me? Sallan isha'i misali, babu misali. Na'am. To daga wannan muhtarin kuma an shiga darurin sallar isha'i, ba magariba ba. Magariba dan darurin ta ya fita. An shiga darurin sallar wato isha'i har zuwa wato ƙarshen kashi 1 bisa ukun dare na tsakiya. Kenan idan ka kasa dare gida uku, to kashi ɗaya na tsakiya, kashi uku na tsakiya daga ciki, ƙarshen shi shine ƙarshen wato darurin sallar isha'i. Sauran kuma ragowan dare ne. Sannan sai a shiga sallar asubahi. Wannan yana da mahimmanci sosai a cikin wannan babi na maganan jinkirta sallah da kuma wanda ya jinkirta, in ya manta ne ko bacci ne zai iya ramawa, amma in ba haka ba bai da sallah. Na'am. Ya ce to malamai sun yi saɓani, wasu sun ce wajibi ne ka gaggawa ramawa lokacin da ka tuna, ba lokacin ta ya fita. Amma inda a ce lokacin bai fita ba, ba a ce wajibi ne ka gaggawa ramawa ba. A in lokacin ta ya fita ka tuna bayan ta fita, tunda an ce man nasiya salatan falyusalliha idan zakaraha la kafarata laha illa zalika, bata da kafara sai haka. Tunda an ce kafara, kaga kenan ai ka wuce wa'adinka ne, shi yasa ya zama kafara. Da a ce a cikin lokacin ka ne still dai ba kana da dama, ba za a ce kai wani kafara ko wani abu ba. Ana jiran ka zo kai wannan sallar ne kawai. Wayannan malamai kashin farko sun ce wajibi ne a yi gaggawa a rama sallan a lokacin da aka suna ta, Abu Hanifa da Malik da Ahmad bin Hanbal da mabiyansu. Wa dhahaba Shafi'i ila istihbab qada'iha ala al-fawr. Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris Shafi'i ya tafi akan cewa mustahabbi ne ka gaggauta biyan sallan cikin gaggawa, mustahabbi ne amma ba dole ba ne. Wa yajuzu ta'khiruha, amma ya halatta a jinkirta ta. Sai dai a nan za mu mashi inkari, saboda ai hadisin cewa ya falyusalliha, falyusalliha, kaga wajen idza zakaraha, kaga umarni aka yi yayi gaggawa ya sallace ta lokacin da ya tuna. Sannan ayan can again da aka ambata a cikin hadisin, wa aqimis salata li dhikri, ka tsaye da sallah da zarar ka tuna. Duka wannan umarni ne guda biyun nan, gaba ɗayan su nan umarni ne. Kuma umarni kamar da muka sani yana hukunta wajibci ne sai in wani nassi ya zo ya sassafta. To bisa ga abin da ya fi inganci, babu wani nassi da ya zo nuna cewa ana iya a yi sallah ko an taɓa samun salama ya yi sallah bayan lokacin ta ya fita, ko wani sahabinsa bayan lokacin ta ya fita, da lokacin ya fita kuma ya tuna sai bai yi shi akan lokaci ba, sai ya ƙara ƙara wani lokaci. Ba a samu wannan ba. Ƙarƙashin wannan za mu gane cewa gaggauta ramawan wajibi ne. Kenan har yanzu maganan Abu Hanifa da Malik da Ahmad za mu farin jayarwa akan cewa ya fi inganci. Na'am. Ya ce wastadalla Shafi'i bi annahu sallallahu alaihi wasallama hina nama huwa wa ashabuhu lam yusalluha fil makan alladhi nama, okay, fil makan alladhi namu fihi, bal amarahum faqtadu Rawahiluhum ila makanin akhar. Hujjar Imam Shafi'i da haka dai faɗi hujjarsa shine ai manzo Allah sallama lokacin da ya tashi daga bacci tare da sahabbai shi bayan ba su yi sallah akan lokaci ba, sallan in ba manta ba sallan asubahi ne har rana ta fito. Kaga ai tunda sun farka daga bacci haka suna da uzuri, tunda ai mantuwa za a kira shi ko kuma bacci ne, suna da uzuri. Saboda haka ya kamata a take su tashi su yi sallah. A sai manzo sallama bai ce su yi a take ba, sai ya ce su ja abin hawan su su matsa zuwa wani waje daban inda za su yi sallah. Fa sallu fihi, sai suka yi sallah a wajen. Walau kana alqada'u wajiban ala al-fawri, da a ce ramawan cikin gaggawa wajibi ne, mala yake cewa la sallu fi makanihim, da sun yi sallah a wajen. Wahtajja al-jumhur bi hadith al-bab, kuma jumhurin malamai su dai sun yi hujja ne da hadisin da ke babin, haisu rattaba salata ala dhukur, ta yadda aka wajabta yin sallan a lokacin da aka tuna ne. To Imamu Shafi'i kaga ya kawo point mai kyau cewa sai da suka matsa daga wajen. To matsawa daga wajen baya nufin cewa ba su yi sallah akan lokacin ba. Dalili, yanzu a ce yanzu sai in tuna ban yi sallah a zahar ba, amma ina tuƙi a mota na ne yanzu ina ƙoƙarin in shigo cikin Lube in zo trade mun yi sallah, sai na tuna ai dama ban yi sallah azhar ba. Ina tuƙi ne, ba mamaki a motar nawa ba ruwa, ba mamaki a wajen ba it's not safe kai sallah a wajen, ba mamaki wajen maybe akwai zafin rana ko wani abu, dalili na buƙatuwa zai sa ka matsa. Matsawan ai ƙoƙarin zuwa ka je kai sallah ne, ba wai ka ci gaba da wasu harkokinka na business ne ko wasu abubuwa da gangar ka zuwa ka je kai sallah ba. Misali, kai ne ka tuna kana gida ma ka tuna ba kai sallan azhar ba bayan ka manta ko kuma bayan ka yi bacci. A nan abin da nake so in fahimta shine ai ba a take kana tunawa ne a take kawai za ka miƙe ka kabbara sallah ba, sai ka je ka yi me, ba mamaki za ka je ka ɗan canza kaya ka yi bacci kafin kai sallah. Ba mamaki za ka ce bari ka ɗan zagaya bayan gida kai bayan gida, dan ma zo a hadisi akan cewa babu sallah ga wanda yana sallah amma yana matse bayan gidansa, babu sallah. Ba mamaki sai ka je ka ɗan yi bayan gida haka sannan ka fito kai sallan ka. Ba mamaki sai ka je ka yi alwala, kuma wajen alwala kila ba nan kusa ba ne, sai ka fita ka je waje sannan ka alwalanka, sannan ma sai ka shiga masallaci. Yanzu shi wannan tunda ka matsa daga inda ka tuna, sai a ce kenan babu laifi kana iya yin sallan daga baya. A'a, wannan gaskiya a zahiri ba za a fahimta ka a wannan hadisin ba. Ina fata mun gane.
Na'am. Na'am, mun gane.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Yawwa, ina fata kun fahimci gefen da za a fahimci hadisin Imam Shafi'i bai zama dole ya zama hujja ba ko?
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Ai in na tuna yanzu kuma sai in tashi kuma in kabbara sallah, yanzu ba alwala, ba tsarki, ba fitar da sharuɗan sallah kafin in fara sallah, kaga ai ba zai yi ba. Kai ma yanzu ka tashi daga bacci yanzu a ce rana ta fito, ka manta ka sallah asubahi ba, rana ta fito, kana farkawa sai ka tuna baka sallah asubahi ba, ka farka kenan. Sai a ce ai tun da ka tuna kai kawai ka fara sallah kan gadonka, ai sai ka je ka yi fitsari malam tun ƙarfe 9 na safe ko 10 na safe na rana a na dare kana bacci ba, kusan awa 6 kana bacci, ka farka. Ka farka ma latti kuma rana ta fito, sai ka ce kawai za ka bar sallah, ba alwala, ba tsarki, ba dan kimtsawa. Ai kimtsawan shi ma tashi ka je kai sallah ne, shi ma aikin sallah ne. Abinda ba a so shine ba a so bayan ka tuna sai kuma ka ci gaba da wani aikin da ba aikin sallah ba, ko wani preparation ɗin da ba preparation na sallah ba. Ana so ka ɗauki preparation na sallah ne kaɗai kana yi. Shine abin da za mu fahimta a hadisi. A nan hadisi Imam Shafi'i da ya kawo ba za mu hujja da shi wajen ba da dama a sassafta hukuncin wato yin sallah da zaran an tuna ba. Amma jumhur hujjansu ya fi dacewa saboda zahirin hadisi kenan, kuma babu wani hadisin da ya hukunta akasin haka. Wa ajabu ala istidlal Shafi'i, yawwa sai suka ba Imam Shafi'i amsa bi annahu laysa Laisa ma'anar fauriya, cewa ai a ma'anan fauriya gaggautawa, ma'anan shi laisa ma'anar fauriya adamu ta'khir qalilan li ba'd al-a'rad allati tukammilu salati wa tuzakkiha. Ba wai ma'anan gaggawa shine rashin jinkiri kaɗan ba. A'a, ma'anan gaggawan shine a samu jinkiri kaɗan wajen ƙoƙarin yin wasu abubuwa da za su taimaka ma cikan sallah. Wannan shi ma cikin gaggawa ne, ba za ka sa shi a matsayin an yi jinkiri an ƙi sallah akan lokaci ba. Fa innahu yajuzu ta'khiri al-yasir lintizar jama'a. Ya halatta ka jinkirta sallan naka ma don jiran wani ya gama alwala ko wani ya fito bayi ku haɗa jam'i. Ya halatta saboda wani dalili. Dalilin sallah ne sa kake jira, ba dalilin wani abu ba. Au takthiruha wa nahwu zalika, ko kuma yawaita ta ko makamancin haka. Duk da wani abu da ya sa kaɗan jinkirta kuma manufan sallah ne, to wannan ba a sa shi cikin rashin gaggauta yin sallah. Haza wa qad atala min hadha Ibn Qayyim. Wannan kenan, Ibn Qayyim ya tsawaita bayani sosai rahimahullahu, Allah ya ji kansa, a cikin littafin sa As-Salatu. Wannan littafin in kana son ka ji bayanai, ka ji gwalagwalai akan sallah, to ka je karanta littafin Ibn Qayyim As-Salah. Haka nan abun nan Kitabu Salah ko fi Kitabu Salah, musamman shafin 43 kamar da ya nuna zuwa 44. Littafi ne gaskiya wanda ya yi bayani da gwalagwalai akan sallah sosai sosai sosai. Wa nahwa zalika, da makamantan littattafai wanda suke magana akan sallah. Sai ya ce wa fannada ar-ra'aya alqa'il bi jawaz at-ta'khir, kuma ya tsawaita sosai wajen ra'ayin waɗanda suka ce ya halatta a ɗan jinkirta, kuma ya kawo abin da ya fi inganci. Waktalafu fi tarkiha amdan, amma sun yi saɓani wajen barin sallan da gangar, hatta kharaja waqtuha, har lokacin ta ya fita. Kenan da gangar, ba mantuwa ba, ba bacci ba, ɗayan biyu nan kaɗai. A da gangar ne, kana busy ne, a kuna office ne, a kila ma kuna jarabawa ne, sai lokaci muhtari ya fita, daruri ma ya fita, ba wai muhtari kaɗai ya fita ba, a darurin ma ya fita. To idan ka samu kanka a wannan, shi ma'ana sun yi saɓani akan shin hal yaqdiha amla, zai rama sallan ko ba zai rama ba. Kaga wannan wani magana ce kuma daban. Wannan magana da zamu yi, ina so ku sa a ranku cewa magana ce wacce ba ta da madogara a cikin zancen da muka yi a baya. Magana ce wacce ba ɗaya take da in mutum ya manta bai yi sallah akan lokaci ba, ba ɗaya take da in mutum bacci yayi sai ya farka ya ga lokaci ya fita ba. Magana ce daban wannan, wata case ne, wata ɓaramɓarama ce ake so a samu matsaya a kanta. Wanda ya ƙi yin sallah da gangar saboda aikin ofis, saboda exam, saboda yana busy ko yana waya ko yana makamacin haka, har muhtari da darurin ma duka suka fita, me hukuncinsa? Shine abin da za mu shiga yanzu. Saboda haka Allah kar mu kawo tunanin wancan hadisin a cikin wannan magana. Sai ce wa sa'ukhallisu hadha al-mawdu' min kalam Ibn Qayyim. Zan taƙaice, zan tankaɗe wannan magana a cikin maganar Ibn Qayyim a cikin littafin Kitabus Salah, at the same page 43 44. Faqad aqalla al-kalam fihi, ya tsawaita bayani sosai a cikinsa kuma ya inganta bayani. Yace qad ittafaqa al-ulama'u ala husul al-ithm al-'azim alladhi yulhiqu man akhkharaha li ghairi udhr. Haƙiƙa malamai sun yi ittifaqi a tsakankaninsu akan cewa lallai fa zunubi ne mai girma duk wanda ya yi jinkirin sallah wato akan lokaci har sai da lokacin ta ya fita. A mafamuji min ghairi udurin, ba tare da wani uzuri ba. Wannan uzurin ka manta shine bacci ko kuma mantuwa.
Mantuwa.
Ba tare da wa'annan uzurorin ba kenan. Wa'annan su ne legal uzuri da aka yadda, legitimate uzuri, legit uzuri da aka yadda da su. Hatta kharaja waqtuha, ya bari har lokaci ya fita. Walakin zahaba al-a'immatul arba'a, malamai guda huɗu, Malik ibn Anas, Nu'man ibn Bashir, Abu Hanifa, Muhammad ibn Idris Shafi'i, Imam Shafi'i, Sannan kuma sai wa kenan?
Imam Malik.
Eh?
Imam Malik da Hanbal.
Ibn Anas, Ahmad ibn Hanbal, Muhammad ibn Idris Shafi'i, Nu'man ibn Bashir, Hamid Nu'man ibn Bashir, Abu Hanifa. Su hudun duka sun tafi akan cewa wato ya wajaba ya rama wannan sallar. Duka sun tafi akan cewa ya wajaba ya rama wannan sallan ma'astihqaqihi al-uquba, duk da cewa fa ya cancanci Allah ya mashi azaba ko da yayi sallan, ya sani a ran shi cewa Allah fa ba fa ya yafe mashi jinkirin sallan da yayi ba ne, sai an je kiyama za a san matsayinsa, amma yayi sallan dai. Wasu ma za ka ga dai ba za su kawo maka aya cewa yayi sallan, a suna dai baka ne ijtihadi, in an je gaban Allah kila ko za a samu sassabci, amma ba wai sun baka hujjar da zaka dogara da shi ba ne. Illa an ya'fu wallahu anhu, sai dai in Allah ya masa afuwa, amma dai rama sallan dai, sai kuma ya nemi gafaran Allah. Wa qalat ta'ifatu min as-salaf wal khalaf, wasu daga cikin gimagiman malamai magabata da na yanzu suka ce, a magabata su ne salaf wanda suka zo a ƙarni ukun farko. Duk wanda suka zo bayan ƙarni ukun farko ana ce masu khalaf. Amma wannan Ibnu Taymiyya yana cewa wa kullu khairun fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ittiba'i man khalaf. Dukkan wani alkhairi da ka sani na rayuwar duniya da ta lahira da ake nema, to yana cikin koyi da magabatan farko ne, ƙarni ukun farko. Wa kullu sharrin fi ittiba'i man khalaf, dukkan wani sharri kuma yana cikin bibiya da kwaikwayo na malamai ko mutanen da suka yi rayuwa bayan salaf. Wannan gaskiya ne. Idan wani khalaf ya magana, wani salaf ya magana, to a nan hujja ne kaɗai zai sa ka aje maganar salaf in hujjan wanda ke khalaf ya fi ƙarfi. Amma su ko shakka babu salaf babu alaman ƙanshin son rai a cikin rayuwarsu, babu alaman wani siyasa ko wani abu da ya kama da haka a cikin fatawoyinsu. Kamar da nake baka assurance cewa tabbas mu a rayuwar da muke ciki yanzu, malaman da ake da su a duniya na addini kakaf, kaɗan ne daga ciki, wani little percentage zaka iya cirewa na cikin malaman wayanda su ne kaɗai ba a sa siyasa a cikin da'awa, ba a sa siyasa wajen faɗin gaskiya, ba a sa siyasa wajen shirye da mutane. Amma sauran kakaf ana sa siyasa. Wani abun ƙarya ne, wani abun yana gudun kada a kama shi ne yasa ya faɗa abu kaza, wani abun an sa shi ne tilas ya faɗa, wani abun ma in ya faɗa sai ya ba da haƙuri don ya san ya faɗi gaskiya, amma kuma gaskiyan ba a santa. To saboda haka salaf da khalaf wasu daga cikin suna cewa man ta'ammada ta'khir salati, duk wanda ya da gangar wajen jinkirin sallah an waqtiha, da gayinta akan lokacinta, min ghairi uzrin, ba tare da wa'incan uzurorin guda biyu da muka ambata ba, shine uzurin, saboda wannan uzurin ai acceptable a shari'a, amma duk uzurin da ba wannan ba to is under question mark. Fala sabila lahu ila qada'iha amidan, to ba shi da wani hanya wai da zai ce saboda wannan sallan to bari ya je ya rama sallah kuma bayan lokacin ta ya fita, alhalin kuma da gangare batta. To khalaf cikin su da salaf cikin malamai suna ganin cewa baka da hujjar ma ka je kai sallah. Wala yuqbalu minhu, kai in yayi sallan ma sallan ba a karɓa ba, ko yayi ma ba a karɓa ba, domin ai ba ka yin aikin da za a karɓa maka sai in kana da hujjan da ta nuna cewa wannan aikin a yi ta. In ba ka da hujja ka ƙirƙiri wata nafila ko ka ƙirƙiri wata ibada kana yi kuma wai saboda ai irin normal ibada ne kai a lokacin da ka so, alhalin ba ka da hujjan da ta ce ai wannan ibada a wannan lokacin a wannan adadin, to ko kai wahala. Dama shine ka'idan ibada. Duk abin da ba ibada ba kana iya kawo invention, kana iya kawo innovation a ciki. So da innovation da invention, da Allah jama'a mu fahimta, innovation da invention abu ne mai kyau a cikin abin da bai shafi ibada ba. Abu ne wanda ana son shi al'umman musulmi a samu innovation da invention ma duka al'amuran da ya shafi mu'amala yau da gobe, ba ibada ba. Amma duk abin da ya shafi ibada, asalinsa ibada ne.
Ba sai kai wata sabuwar niyya don tafi da shi lada ba. Asalin abin ibada ne, kamar sallah, kamar aikin hajji, kamar zakka, kamar sallama, kamar ziyara da sauransu. Wa'innan ana so ka yi shi iya yanda shari'a ta koyar da kai ne, kakka ƙara. Babu innovation, babu invention. To wannan shine abin da yake da kyau mu gane. To a nan sai ya ce wa alaihi an ya tuba tawbatan nasuha, wajibi ne akan sai tuba zuwa ga Allah, tuba na wato na tuban titir, cewa ba zai ƙara koma ba. Fa yakthura min al-istighfari wa nawafil salawat, sai ya yawaita yawan istighfari da yawan nafiloli. Kaga wannan maganan ta fi kama da zahirin iyayen shari'a ya bar mu. Amma maganan can ta malaman can guda huɗu, Abu Hanifa, Ibn Hanbalin, Malik da Imamu Shafi'i, magana ce wacce da suka ce to ko da ka bari da gangar, ka dai sallan suka nemi gafara. To ka dai sallan, ita sallan wa ya ce ka yi ta? Kaga nan baka da wanda zaka ce ya ce ka yi ta. Wanda ya ce ka yi sallah, ya ce ka yi shi daga ƙarfe 1 ne zuwa ƙarfe kaza, sai ka wuce. In kai sallah ka yi wahalan banza. Misali, wannan lakca da muke yi ko karatun da muke nan ta Zoom, idan da zan ce na ce za mu fara ƙarfe 7 zuwa 8, iya lokacin da aka ba da don yin karatu kenan. Duk wanda yake so ya karatu, in ya zo bayan ƙarfe 8, shi ma ya san ya zo ne kawai. In ya zo kafin ƙarfe 7, shi ma san ya zo ne kawai, ba zai samu karatu ba. To sai wani sai ya zo karatu bayan ƙarfe 8, sai ga ba a yi. Yanzu kenan kana cewa karatun kenan dole dole a yi mai karatu? Ba dole ba ne. Tun da dai an ba shi iyaka abin da zai yi, to iyaka abin da aka ba shi, kar ya wuce. So haka yake a tsarin shari'a. Sai ce istadalla mujibu alqada, wanda suka wajabta a rama sallah sun yi hujja bi annahu idza kana alqada'u wajiban, cewa idan har biyan dai wajibi ne akan mai mantuwa da wanda ya bacci, in har wajibi ne akan shi biya, wa huma ma'zurani, kuma an masu uzuri, fa ijabuhu ala ghairi al-ma'zuri al-asi min babi aula. To in har za a yi ma mai bacci da mai wanda ya manta uzuri a ce shi ya sallah, to ai wanda saboda zunubi ne, saboda ya saba wa Allah ne ya sa ya jinkiri kuma yake so ya rama sallah, shi ya kamata a ce an ba shi dama ya rama sallah. Kaga wannan magana ko shakka babu gaskiya ta kauce hanya bisa ga abin da ya fi inganci. Saboda ya ka rufe ka ce yanzu shari'a musulama ya kamata da ya bar ƙofa a buɗe, da ya faɗi mai bacci da mai mantuwa kaɗai, ya manta kenan da ya bar ƙofa a buɗe, ya kamata ma wanda ya sa ɓan sai sa ma Allah ke ma a bashi. A'a, ba haka ba ne. Ga abin da ya fi inganci gaskiya, wannan maganan su ma ba su samu hujja kan haka ba. Wa aidan fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla al-asr ba'da al-maghrib, kuma sun kawo hujja kan cewa ai lalle man sallama yayi sallar la'asar bayan magariba, bayan magariba kuma la'asar muhtarinta da darurinta duka sun fita. Yawmal khandaq, a ran da suka yaƙin khandaq, sannan kuma haka nan huwa wa ashabuhu, shi da sahabbansa. Wa ma'lumu annahum kanu ghairu na'imina, amma kowa ya sani da cewa sahabban da musulma a lokacin ba suna yin bacci ba ne, ba kuma wai sun manta ba ne, wala sahi ne, ba sun manta ba ne. Walau hasala sahau min ba'dihim, ko da wasu daga cikin su sun manta, ma hasala minhum jami'an, ai ba dukansu ne za a ce sun manta ba. Saboda haka kuma suka yi sallah daga baya bayan lokacin magariba yayi. To shin yanzu ya inda sallar su bai yi ba, duk da wasu suna sane wasu ba sa sane, kenan me ake nufi? Ana nufin a ce wato sallar su yayi kenan, tunda sallar shi ma sun yi sallah bayan wannan lokacin kuma sallar su yayi, wasu sun tuna wasu ba su tuna ba, kuma an zo an yi sallah da magariba, an sallaci la'asar a lokacin sallar magariba. Amma Ahmad, kana ji na?
Na'am, ina ji.
Ka tuna wani hadisi da muka karanta wanda ya magana akan sabon musulma sun yi sallan la'asar bayan lokacin fita, bayan lokacin magariba?
Na'am, har ya tsine musu.
Har ya tsine musu, ya ce Allah ya tsine ma Qurayshawa.
Na'am.
A lokacin zaka tuna bayanin da muka yi akan matsayin wannan hadisin?
Shagaluna anis salat.
Ina so in shigar da hukunci ne.
Eh,
Na'am. Wani bayani muka yi
Kana tambaya
akan matsayin hadisin, matsayin sallan da suka yi bayan lokaci ya fita. Za ka yi tunawa?
To suna halin, to in dai zan yi tuna dai, an yi bayani cewa suna halin yaƙi ne a lokacin.
Na'am. Har nake ce maka tun har nake ce maka ya kamata ai da sun yi sallah yayin yaƙi, tunda ai an ba da dama a yi sallah lokacin da ake yaƙi, me yasa ba su yi ba?
So
Ya kamata su yi haka, amma kuma sai suka yi sallah bayan lokacin magariba yayi. Na'am.
Kamar lokacin ba a sauko da ayan da ya nuna sallan tsoro ba ko?
Na tsaya na ɗaya kenan. Kaga a nan wanda ya ce wani uzuri ya hana shi ya yi sallah akan lokaci, wanda ba barci ba ko mantuwa, to wannan uzurin ina ganin bai kai yaƙi ba. Tunda bai kai yaƙi tashin hankali ba, to ya kamata kana wannan uzurin kana sallah, ko da ko a tsaye ne ko a kwance ne. In kuma kana kallon bai yi ba, to ka haƙura ka bar uzurin mana ka je kai sallah. In dole ne, in dole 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 ne wannan uzurin, kai sallan haka nan. In ba dole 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 ba ne, ka bar uzurin ka je kai sallah. In ka ce a'a, ai a shari'a akwai sauƙi, akwai waye addini ba, to amma ka ce wanda ke halin yaƙi kuma yana yaƙi yana sallah, ana harba bullet kuma yana kabbara, yana ruku'u, yana sujuda. In yaƙin bai tsanani ba, aka ce ma rabin sojoji su ne suna yaƙi, rabi kuma su yi sallah. In wa'annan sun gama sallah, je su anshi ɗaya rabi, rabin su dawo su yi sallah, duka liman yana jiran su. In har a wajen tashin hankali irin wannan za a baka dama a ce kai sallah haka nan da natsuwa ko ba natsuwa, to ina ne kake tsammanin kuma kake so ka ce a'a, nan ba sai ka yi sallah ba, kana iya daga baya bayan lokaci ya fita? Sannan abu na gaba, kamar yadda ka yi wannan maganan, a wannan shine hujjan gaskiya. Bincike ya nuna cewa hadisin ya zo ne kafin a saukar da ayan da ke magana a kan yin sallah yayin yaƙi. Ka gane ko? Sannan abu na biyu, wacce ana makaranta wa aqimus salata li dhikri, ita ma ta zo daga baya cewa ku yi sallah da zaran kun tuna ne. To wayannan su ne dalilan da suke gwada cewa wannan hadisin da su Abu Hanifa, Malik, Shafi'i da Idris Shafi'i suka kawo akan cewa babu damuwa, ai ga abin da ya faru, sallama ya yi sallar la'asar bayan magariba. Wannan ana cewa ai babu hukuncin da ya ba su dama su yi sallah yayin yaƙi ne, shi yasa suka samu kansu a wannan yanayi. Kuma a haka ai sun tsine ma Yahudawa ma, amma Qurayshawa. So wannan hukuncin yana da alaƙa ne a da a ce babu hukuncin yin sallah yayin yaƙi, tunda akwai hukunci, to duk wani abu hukuncin yaƙi ɗin nan, sallah yayin yaƙi ɗin nan ya shiga cikin wannan al'amari. Wantasara liwujubil qada'i Abu Umar ibn Abdul Barri al-Maliki. Shi akwai wani malami Abu Umar ibn Abdul Barri al-Maliki, babban malami ne shi ma, kamar yana cewa dan zahiriya nake jin ko dan malikiya ne, a al-Maliki dan malikiya ne. Shi ya goyi bayan cewa wajibi ne a rama. Eh, ka kenan ya goyi bayan malikiya kenan da sauran mazhabobi. Wa min az-zahibina ila adam al-qada'i, daga cikin malaman da suka tafi akan cewa kai ba gudu ba ja da baya, duk wanda ya rama sallah bayan lokaci ya fita, alhalin ba bacci ne ko mantuwa ne ba, to lallai ko yayi sallah yayi aikin banza, ya je ya nemi gafaran Allah kan zunubin da ya kawai ya fi masa. A cikinsa akwai az-zahiriya, wayannan malaman zahiriya da na gaya maka, mazhaban zahiriya mazhaba ce ta mai zaman kanta. Haka nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma tafi akan cewa in ka rama ka yi aikin banza, kawai ka je ka yi istighfari. Wa Ibn Qayyim shi ma haka ya goyi bayan wannan magana. Kaga wayannan malaman guda uku, a Dawudu Zahiri, Zahiriya kenan, da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim, in kaga sun tsaya akan magana, to ka tsaya ka fahimce su. In ba sa ba sai ka cewa hujjar su ya fi na sauran ƙarfi. Su ƴan adam ne, suna iya kuskure, amma suna ƙoƙari sosai wajen tankaɗe hukunce-hukunce da bayanai da kuma sadar da su zuwa ga inda ya dace. Wa qad atala fi kitabis salah, hakika Ibn Qayyim ya tsawaita a cikin littafin sallah nashi, shafi na 43 44, fi sauqil adillati wa radd hujaj al mukhalifin, Ya ci gaba da koro hujjoji da ke tabbatar da cewa yin sallah bayan lokacin ta ya fita, alhalin ba mantuwa ne ko bacci ba, akan cewa yin sallan kawai aikin banza ne. Ya ci gaba da kawo hujjoji sosai, kuma ya hurgi ya fatali da hujjojin waɗanda suka saba akan haka. Wa min tilka al-adillati al-mafhuma min hadha al-hadith, da daga cikin wayancan hujjoji da Ibn al-Qayyim ya ba da a cikin littafin sa, akwai wannan hadisin da muka kawo a wannan babi na magana akan cewa wanda ya manta ko ya bacci, to yayi sallan da zarar ya tuna, atake yana tunawa. Na'am, fa inna mantuquhu wujubul qada ala an-na'im wan nasi, domin wannan hadisin abin da yake faɗa, mai bacci ne kaɗai da wanda ya manta, su ne kaɗai aka ambata. Wa mafhumuhu annahu la yajibu ala ghairiha. Sannan abin da za a fahimta kuma bayan an ji abin da hadisin ya faɗa, mantuq kenan, abin da hadisin ya faɗa zahiri ɓararo, mai bacci da wanda ya manta. Amma abin da za kuma a ƙara fahimta kuma, wanda ba a cikin hadisin yake ba amma daga kalmomin hadisan za a fahimci haka, shine annahu la yajibu ala ghairihima, bai zama dole ramawan ga wanda ba su ba, tunda a nan ba ambaci wasu kuma banda su ba. Wa anna awamir shar'i ala qismain, domin dama umurce umurce, umurni na shari'a ya tafi gida biyu ne: akwai mutlaka, akwai sakakkiyar hukunci, kawai hukunci ta bar abu a buɗe a sake, komai ma zai iya shiga. Sannan akwai kuma akwai mu'akkata, akwai abin da yake da lokaci. Akwai abin da yake mutlak, kana yin shi a koda yaushe. Akwai abin da yake mu'akkata, akwai abin da kana yin shi a lokacin da ake yin sa ne, ba ka lokacin da lokacin ake yi ba. Kal juma'a, kaman juma'a, ba za ka tattari yin juma'a yau ba, ko kai juma'a ranar Asabar, kaga wannan ai wahalan banza ne. Ko kuma ka yi Arfa, ka ce kawai ka yi shawara za ka tsaye da arfanka na aikin hajji gobe, kaga ai wannan maganar banza ne. Haka nan mutum ya ce yanzu zai yi sallan asubahi yanzu yanzu nan, ya ce yanzu yanzu nan yana so ya sallan asubahi yanzu yanzu, shi yana so yanzu yanzu nan zai yi sallan asubahi. To duka irin wa'annan al'amura, kaga lokacin asubahi bai yi ba, ko ya ce zai yi sallah asubahi bayan lokacin ta ya fita. To duka haka kaga ai ba lokacin ta ba ne. Kowane abu akwai lokacin sa, sharadi ne wannan na addini, ka yi abu akan lokacin sa. Misali, akwai wani wa'azi na Kabiru Gombe, ba mamaki ka taɓa ji, ya kawo abubuwa guda shida wanda Sheikh Usaimin ya ambata a cikin littafin shi Al-Ibda fi Kamali Shar'i wa Khatar al-Ibtida. Sunan littafin kenan. Zai kyau kuna ɗaukar sunan littattafai, kuna bincikowa, kuna karance-karance masu muhimmanci. Sunan littafin, na'am, sunan littafin Al-Ibda, Al-Ibda. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wayar na tana wani abu ne, bari. Na'am. Sunan littafin Al-Ibda, Al-Ibda fi Kamal Shar'i wa Khatar al-Ibtida'. Wa Khatar al-Ibtida'. Ibtida', Al-Ibda' fi Kamal Shar'i wa Khatar al-Ibtida'. Wannan littafi ne bai wuce feji 30 ba ko 40 nake zuwa 50. Al-Ibda' fi Kamal Shar'i wa Khatar al-Ibtida' Na al'allamatu Ibn Uthaymeen ya kawo abubuwa guda shida kafin a anshi ibada. Kaga ibada ma da za ka yi tana buƙatar ta a cikin wannan ma'aunin. Ya ce na farko ana buƙatar adadi. Sallah an baka adadin ta raka'a kaza, to kar ka wuce adadin, duk iya da kake jin himman sallah. Na farko akwai adadi. Na biyu akwai lokaci. Duk abin da za ka yi, ka yi shi a lokacin da aka ce a yi shi, kamar aikin haji. Ba za ka yi shi sannan aikin haji ba. Kamar sallan asubahi yanzu, muna sallan magariba isha yanzu, ba za ka sallan asubahin gobe yanzu ba sai lokacin ta yayi. Na uku akwai siffa, kalan ya kaifiya, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi exactly siffan yanda yayi, kaifiya yanda yayi, kai ma kai. Duka ya kawo abubuwa guda huɗu, ba zan iya tunawa a guda shida, ba zan tuna ba, na dai kawo guda huɗu yanzu. Zaka iya, akwai da ciki shine ya dace da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a samu yayi. To wannan ya da kyau ka fahimce shi a cikin wannan tattaunawan da muke yi. So a nan nake ganin za mu tsaya tun da lokacin mu yayi. Idan Allah ya kai mu gobe Juma'a sai da lafiya da ikonsa da kyautansa, insha Allahu za mu ci gaba da daga wato wannan gaba na gaba.
ومثل هذه العبادات.
Yawa, fa misal hadhihi ibadati har zuwa ƙarshe insha Allah ta'ala. Idan akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko observation, muna maraba da zuwansu da ikon Allah. Na'am, bismillah. Wanda ke da tambaya zai iya tambayar sa kai tsaye. Na'am.
To, alhamdulillah, ni dai ba tambaya.
Ka fahimci karatun sosai ko? Sai ka fahimci karatun da kyau sosai ko? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba wani mai tambaya kuma ko?
A babu insha Allah.
Na'am.
Babu. Mun ce babu. Malam Ahmad ma ya ce babu.
Okay. Na'am, akwai wani wanda ya shi hau online shi ma yanzu. Malam Ibrahim Shehu. Malam Ibrahim Shehu, kana da tambaya kai ma?
Babu tambaya insha Allah.
To alhamdulillah. Insha Allah ta'ala gobe insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.